Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barka da wuni. Yau muna 12 ga watan Julai, Sunday kenan, 2026. Mutane da yawa sun ta tambaya na cewa in yi musu analysis na gold XAU USD. So zan yi analysis ɗin, amma wannan ba financial advice ba ne, kuma ba yana nuna na shiga trade ɗin ba ne ko kuma zan shiga ko ina trade ɗin gold. So wannan kawai just for educational purpose. Yauwa, wannan disclaimer ne. So muna so mu san me gold zai yi a wannan satin da za a shigo. Me gold zai yi a wannan satin? Shin zai riƙa ba mu higher high, higher high ne, ko kuma zai riƙa ba mu lower low ne, ko kuma zai yi consolidation ne? So me za mu nema a this week, buy ko sell? So kamar yadda kuka sani, ina amfani da MSNR theory. Saboda haka ina karanta storyline ne da MSNR theory. Amma idan muka duba directional bias na gold a weekly, za mu ga cewa yana bearish, sannan kuma a bearish ɗin ya zo ya yi rejecting wannan V level ɗin, ya rejecting wannan V level ɗin. Gashi nan V level ne kuma DC ne. Idan muka duba, gashi nan ya yi rejecting ɗinsa har sau nawa? Ɗaya, biyu. Ya yi rejecting ɗinsa da DC, ya zo kuma ya yi rejecting ɗinsa da CC. So kaga ya yi rejecting ɗinsa da DC kuma ya yi rejecting ɗinsa da me? Da CC. Kuma idan muka duba, ya komo ya dawo equilibrium na, ko kuma ace consequence encroachment na wannan wick ɗin, dogon wick ɗin. Bari mu canja wannan Fibonacci ɗin. Wanne za mu saka? 50%. So idan muka duba, ya dawo 50%. Kusan zan ce saura kaɗan ya dawo 50%. Which means dai kenan ya yi taking liquidity da yake wannan guri ɗin. So idan muka duba kuma a nan muna da me? Muna da liquidity. An yi sweeping liquidity. So a nan ma ya yi taking me? Ya yi taking liquidity. So saboda haka ga alama dai za mu iya cewa mun karanta directional bias ɗinmu a weekly, mun fahimci cewa yanzu kasuwa za ta iya komawa bullish duk da cewa tana bearish ne. So amma akwai wasu abubuwa da ya kamata mu duba. Yanzu za mu karanta storyline tunda mun karanta directional bias. Za mu karanta storyline mu gani. Bari mu fara muku daga can nesa. Idan ka duba nan, price ya rejecting ko weekly, ya rejecting weekly. Wannan rejection ɗin shi ya sa aka samu wannan move ɗin. Aka samu wannan move ɗin har zuwa nan. So bayan haka kuma again ya ƙara rejecting wannan OCL ɗin weekly. Gani ko? So shi ma shi ya ba da wannan move ɗin. So yanzu wannan rejection ɗin da aka samu, idan ka duba ya zo ya yi sweeping me? Ya yi sweeping wannan liquidity ɗin. Liquidity shi wannan candle ɗin ya yi sweeping wannan candle da ya yi reject, da aka samu rejection a gare shi. Saboda haka yanzu zai wahala mu jira wani move a ƙasa. So idan muka duba wannan kenan, abin da muka samu kenan. So idan muka sake duba, za mu ga cewa price ya yi breaking structure. Price ya yi me? Ya yi breaking structure. Amma ban ga ya kai. Just for that. Price ɗin ya, a wannan chart ɗin kawai ya ɓata. I don't know what is happening. I think network ne. So network ne, muyi haƙuri idan network ɗin ya dawo. I don't know. So yauwa, sorry. So idan muka duba nan, an samu break off, an samu breakout da me? Domin price ya yi breaking wannan OCL ɗin. Saboda haka yanzu mun canza direction daga bullish, daga bearish mun koma me? Mun koma bullish a weekly. Sannan idan muka duba a weekly again, price ya yi rejecting wannan V level ɗin. Idan muka duba wannan V level ne, Price ya yi rejecting ɗinsa. Me muke tunani? Muna tunanin a samu breakout a me a daily. A samu breakout, price yana haka, sai a samu haka. Sai ya zama a samu entry a nan sai a tafi. Saboda haka yanzu shi muke nema ko? Saboda haka ba ruwan mu da yanzu weekly. Dama storyline ɗin weekly muna karanta shi domin mu samu direction ɗinmu, directional bias ɗinmu. So mun kuma riga mun samu, ko ba haka ba? Amma dai still ba za mu yi wasa da shi ba. Shi weekly ɗin ba za mu ce ba za mu yi considering ɗinsa ba. Me yasa nace ba za mu ce ba za mu yi considering ɗinsa ba? Idan kuka duba, bari mu goge wayannan duka. Idan kuka duba wannan rejection ɗin da aka samu, wannan rejection ɗin da aka samu, idan muka koma daily za mu ga cewa still har yanzu ba a riga an samu breakout amma ba a samu pullback ba. Ana kan samun pullback ne zuwa key level na daily. So saboda haka ka ga ina aka samu breakout. A nan muka samu breakout. A nan mun samu breakout ɗinmu a daidai nan. Domin shi ne last V level da price ya creating. So kuma kun ga price me yayi? Sai price ya dawo a wannan V level, A level ɗin. So kaga an samu pullback kenan a A level. So kuma wannan A level na daily ne. Kar mu manta daily tunda yayi starting wannan price, wannan movement ɗin, to zai tsaya a daily sannan kuma zai ci gaba zuwa weekly. So kun ga daga nan ya faro daily, gashi nan ya tsaya a wannan OCL ɗin. Kun gani ko? So kada mu manta tunda weekly ne wannan rejection, weekly ne aka samu kuma aka samu pullback a daily. To ko da price ya tsaya a daily ɗin nan, to zai yi pullback ne ya sake zuwa wani daily, fresh daily da yake nan, sannan kuma ya ci gaba da bin me, ya ci gaba da bin asalin higher time frame, shine weekly. So saboda haka yanzu za mu fara marking, za mu yi marking levels ɗinmu daily saboda za mu yi considering ɗinsu sosai wurin setting target ɗinmu. Yanzu wannan muna da CC, muna da CC a nan mun yi marking ɗinsa. Sannan kuma muna da DC a nan mun yi marking ɗinsa. Sannan muna da wannan fresh level ɗin mun yi marking ɗinsa. Sauran duka za mu goge su. Sauran duka za mu goge su. So saboda haka yanzu za mu duba mu gani bayan wannan breakout da aka samu, wannan rejection da aka samu, ya sa shi wannan rejection ɗin yana da breakout. Idan muka duba, za mu koma 4 hour mu gani. Yauwa. A 4 hour idan muka duba wannan rejection ɗin yana da breakout. Ga breakout ɗin shi nan. Idan muka duba wannan shine breakout ɗin shi. A nan aka samu me? Aka samu breakout. Yauwa. So saboda haka bayan an samu breakout me ya faru? Ana samun breakout sai aka samu V level daga breakout ɗin. Tunda wane candle ya breaking wannan A level ɗin? Wannan candle ne. To sai wannan candle ya zo ya yi rejecting V level ko shine entry. Idan ka koma 1 hour za ka yi refining ɗinsa a 1 hour. Idan ka koma 1 hour za ka nemi fresh level. Kun ga wannan ba fresh ba ne, wannan ma ba fresh ba ne. Wannan fresh ne. Shi za ka koma ka yi amfani da shi. Yauwa, saboda haka nan ne entry ɗinka. Ina ne target ɗinka? Target ɗinka zai zama next level. Kun ga next level ɗin zai iya zama misali, bari mu saka target ɗin. Yauwa. Zai zama nan. Kun gane ko? Za mu yi ko dai muyi trailing stop ko kuma muyi taking partial profit. Wannan shine zai zama first TP. Wannan ko ya zama last TP ko kuma ka ƙara can gaba in kana da dogon guri da abin da ya kama da haka. So kun ga ga wanda ya shiga kenan tun last week still yana cikin wannan trade yana jira. So bayan wannan sai mu koma daily tunda ba previous day muka riga muka yi analysis ba.
Yanzu ne za mu fara analysis ɗinmu tunda mun tabbatar da direction na me? Na price ɗinmu. So yanzu ina candle, last candle wanda ya gama forming shine wannan. Za mu duba mu gani me yayi rejecting. Yanzu shine asalin analysis ɗinmu wanda za mu yi amfani da shi misali gobe idan an buɗe kasuwa. Kun ga ya rejecting wannan V level ɗin. Idan kuka koma za ku ga ya rejecting wannan V level ɗin. So tunda price yanzu ya yi rejecting V level, sai mu koma 4 hour mu gani an samu breakout. Yauwa. So idan muka koma a 4 hour, bari mu sa wannan sai mu gani akwai inda aka samu breakout. Ina ga wannan kaman breakout ne. Bari mu koma candle chart mu gani. So ba breakout ba ne na A level. Muna so mu samu A level ne breakout. So amma ba a samu breakout na A level ba. Amma kada mu manta idan baka da A level breakout za ka yi amfani da CC. Wai sorry, za ka yi amfani da OCL. So in ma dai ka yi amfani da OCL sai ya zama yanzu da aka samu breakout a nan. Saboda idan kuka duba break inda muke da A level ɗin yayi nisa sosai. Inda muke da A level ɗin shine wannan gashi. Sai an samu breakout a nan. So kaga ba za mu jira shi ba saboda ya wuce 30 pips. Duk abin da ya wuce 30 to 40 pips ba za mu jira shi ba. So idan ka auna za ka ga duba za ka ga cewa how many pips? Almost 590 pips. To ta yaya za mu jira shi? Saboda haka ba za mu jira shi ba. Muna da scenario guda biyu. In ma dai muyi ɗauka idan price yayi breaking wannan OCL ɗin, mu ɗauka an samu breakout. Saboda haka ina ne entry ɗinmu? Key level ɗinmu fresh shine wannan. Sai mu koma 1 hour muyi refining ɗinsa. Mun gane ko? Sannan kuma sai muyi considering wannan dogon wick ɗin. Sai muyi considering. Saboda haka irin wannan trade za mu shiga ne da confirmation kawai na lower time frame. Sai muyi considering wannan dogon wick ɗin. Sai muyi marking CE ɗinsa. Candle equilibrium ko kuma ka ce consequence encroachment. Kun ga mun yi marking 50% ɗinsa. Ko dai price ya dawo nan ya tafi ko kuma ya dawo har 50% ɗin nan ya tafi. So wannan kenan idan ka yi amfani da CE. To da OCL. To amma ni nakan so in koma 1 hour sai in nemi breakout da 1 hour. So idan kuka duba a 1 hour ina aka samu breakout? A 1 hour wannan shine breakout ɗinmu. Wannan. Za ka haɗa har da wick. Har da wick. So wannan shine breakout ɗinmu. Sannan idan kuka duba again wannan ya bamu me kenan? Ya bamu RKL. Range key level liquidity. So ya bamu RKL. So idan kuka duba shine, so sai mu dawo 4 hours sai mu fitar da fresh level ɗinmu da za mu yi amfani da shi. A 4 hour kun san already mun riga muyi marking wannan OCL ɗin gashi. Muyi marking wannan OCL ɗin ko? So shi kenan. Kada mu manta wannan CE ɗinmu ne na wick. Shi za mu zo muyi magana a kan shi. So sai mu koma 1 hour sai muyi refining ɗinsa. Mu tabbatar muna da liquidity in ya samu. So kuga idan kuka duba a 1 hour idan muka zo za mu samu ba fresh ba ne. Idan muka zo QM ɗin nan shi ma ba fresh ba ne. Saboda haka za mu yi amfani da extreme. Za mu yi amfani da me? Extreme. Amma kuma still za mu yi monitoring wannan wurin. Za mu yi monitoring ɗinsa. Domin tana iya yiwuwa price already ya riga ya bayan breakout ya riga ya dawo ne ya yi me? Ya riga ya dawo ne ya yi mitigating ɗin, ya rejecting ɗin entry ɗinmu. Domin tunda ina muka samu ɗazu na ce muku nan ne breakout, ba shi bane breakout ɗin. Kuskure ne na yi. Idan wannan shine wick ɗin da muke da wanda ya rejecting daily. Saboda haka breakout ɗinmu zai zama before shi. So kun ga shi wannan shine breakout ɗinmu. Kenan menene? Sorry. To kenan tunda shine breakout ɗinmu kun gani ko? Yauwa. So ka ga da me wane candle yayi breaking ɗinsa? Wannan. Saboda haka tunda wannan candle yayi breaking ɗinsa, sai ya bamu fresh me ake cewa QM. Ya bamu fresh QM.
Saboda haka ta iya yiwuwa price ya riga ya yi respecting QM ɗin nan, ba zai sake dawowa ga wannan extreme level ba. Ta iya yiwuwa. Saboda haka in har haka ta tabbata, ta ina za mu gane ta tabbata haka ɗin? Idan muka samu rejection a wannan OCL ɗin, a wannan OCL ɗin na 4 hour, wannan shine muka yi marking OCL ɗin. Muka samu rejection, to za mu koma 15 minutes ne sai mu samu breakout. To daga nan kuma sai muyi entry ɗin mu ci gaba da tafiya. Mun gane ko? Amma idan ba a samu rejection a nan ba, to wannan zai zama liquidity ne. Wannan zai zama liquidity. Mu saka mashi ya zama liquidity ne. Sai wannan ya zama shine me entry ɗinmu. Amma ko shi ba za mu shiga kai tsaye ba, sai mun koma 5 minutes mun nemi breakout a 5 minutes. Me yasa ba za mu shiga kai tsaye ba? Saboda still muna da wannan dogon wick ɗin. Price zai iya cewa sai ya dawo ya yi respecting wannan dogon wick ɗin. Ya dawo 50% ɗinsa. Bari mu fitar da 50% ɗinsa. Daga nan zuwa nan, yauwa. So ina ne 50%? Wannan shine 50% ɗinsa. So price zai iya dawowa ya ce shi zai ɗauka sannan ya ci gaba da tafiya. Saboda haka kaga irin wannan entry ɗin ba za mu shiga kai tsaye ba sai mun nemi idan price ya zo nan. Idan har muka samu price ya zo nan, to sai mun nemi confirmation a 5 minutes sannan za mu iya shiga kai tsaye. Amma idan ba mu samu confirmation a 5 minutes ba, to which means kenan zai respecting wannan. Zai zo ya take liquidity a nan sannan sai ya ci gaba da tafiya. Idan bai yi respecting wannan ba, to nan muna iya kai tsaye mu saka me? Mu saka limit order. Mun gane ko? Ko kuma kana iya komawa 30 ko 15 minutes saboda ka rage ma wannan wick ɗin tsayi. Yauwa. Idan muka duba mu koma 15 minutes. So kun ga still a 15 minutes ma dogon mene ne? Dogon wick ne. Saboda haka kawai wannan shawarar zan bamu, muyi confirmation before mu shiga. Mu nemi confirmation before mu shiga. So bari in fitar mana da scenarios ɗin da muke da guda nawa? Guda biyu in saka musu order. Ku gani. So yanzu idan wannan ya tabbata shine entry ɗinmu, to kaga daga nan za mu saka order mu, mu fara targeting wannan as our first TP. Stop loss ɗinka is depend da risk management ɗinka, kai ka san ya risk management ɗinka yake. Sai ka sa misali sai ka sa 25 pips. Yauwa. So first abun nan ɗinka, TP ɗinka zai zama wannan. So idan kuma za ka je swing, wannan shine second TP ɗinka. Idan za ka ƙara zuwa sama, wannan shine final TP ɗinka. So wannan shine, amma wannan swing trading ne, zai iya taking ɗinka one week, kwana uku, huɗu, biyar, is depend da momentum. So wannan kenan. Idan kuma price yayi respecting wannan na ƙasa, wannan, so kaga a nan kenan za ka saka order ka. Idan har yayi breaking wannan V level ɗin, to nan za ka saka order ka. Ko shi za ka yi amfani da 5 minutes confirmation. Wanda bai san yadda ake neman confirmation 5 minutes ba zai iya shiga. Na yi riga na yi bayanin sai ya duba channel ɗita. Na yi bayanin confirmation entries. So first TP ka zai zama wannan, second wannan, last wannan. So it depend da abun nan ɗinka. So wannan su ne scenarios guda biyu. Akwai wani scenario da na yi bayani a daidai nan wanda yake key level ne fresh OCL na 4 hour. So shi ma za mu nemi 5 minutes. Idan mun samu breakout a 5 minutes za mu shiga daga nan. Amma idan ba mu samu ba, waɗannan su ne high probability ɗinmu. So wannan shine abin da muke expecting a gold a cikin wannan satin. Wato gold zai je bullish in sha Allah a cikin wannan sati ɗin. Allah ya sa mu dace, Allah ya kai mana jagora. Da fatar kun amfana kuma kun ƙaru. Ku bar min comment da like kuma kuyi sharing domin sauran mutane su ƙaru suma. Allah ya mana jagora. Wassalamu alaikum warahmatullah.